Gidan Kashe Ahu kashi na 36, wallafar Maryam Obama, wanda ne Antamimi nake karanta mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ina ba masu saurare haƙuri akan jin da suke kwana biyu shiru, hakan ya faru ne sakamakon ɗaukewan sabis da aka yi a wasu yankunoni a cikin arewacin Najeriya. A yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mom ce ta daka mishi tsawa na faɗin, "Miya haka kake yi, lafiyanka kuwa? Ta ya za ka faɗa mata haka? Kar in kuma ji ko da wasa, wannan ba ɗabi'ar namijin ƙwarai ba ne, yi ma matarsa ihu cikin jama'a, ba ma cikin mutane ba ma, ita mace ba a son mata ihu domin ita mai rauni ce. Kar ka sake ka zama shashashen namiji mai yi ma mace ihu in ta ɓata mishi rai, ka zama da kakken namiji mai ƙoƙarin ɓoye fushinsa. Akwai hanyoyi da yawa na nuna ɓacin rai ga mace yadda za ta fahimta. Ina fatan ka gane, sannan ba za ka ƙara nanata irin wannan abun ba." Ciki ciki ya amsa tare da faɗin, "Insha Allah." Ta gefen Afirka wani irin girman mom ta ji yana shigarta tare da ƙaunar matar, yayin da zuciyarta ta ƙara tsanan AS sosai, musamman da ya kira masoyinta da arni bayan ya musulunta. Tabbas sai ta hukunta shi akan hakan, ko ba yanzu ba sai ta nuna mishi cewar wanda ya kira da arni ya fi shi a komai, shi addinin ya amsa ko in ce ya shiga, amma yana ƙoƙarin bin ka'idojin addinin Musulunci. Ta tabbata inda David ne ba zai mata wannan iwon ba, ko dan darajar kanwata da ke motar ya ci a ce ya raga mata. Tabbas wannan guy ɗin ba shi ba ne irin namijin da take buri ba a rayuwa. Jin tsayawar motar yasa ta gane an kawo inda mom take faɗin, "Ku fito." Duka suka fito, inda Afra ta daga kanta ta ga gidan dan kareren gida. Gidan dai ya yi mugun haɗuwa sosai. Mom ta ce, "Mu je." Binta suka yi suka shiga cikin katon falon gidan, inda suka tarar da dad ɗin AS a cikin gidan. Gaida shi suka yi har da Zainab. Da cikin fara'a ya amsa tare da tambaya Afra ya cikin nata. Ta amsa da faɗin, "Da sauƙi, alhamdulillah." Nan da ya mata addu'a ta samun sauƙi, mom ta kai su har ɗakin da za su kwanta dan ta san suna buƙatar hutu, musamman ma ita Afra da ba wai ta warke ba ne. Ɗakin da mom ta kai su ƙato ne, gashi kuma ya haɗu iya haɗuwa sosai. Bayan mom ta fita, Afra ta zauna akan gadon ɗakin, yayin da Zainab kuma ta zauna akan kujerar ɗakin. Wasu 'yan mata biyu ne suka yi sallama suka shigo musu da akwatin kayansu cikin ɗakin. Daga ganin yaran masu aikin gidan ne. Afra kam tunani ya yi awon gaba da ita, wai yanzu ita matar aure ce? Ikon Allah, matar wani ba matar Muhammad ba. Da sauri ta kawar da tunanin domin ta san in ta ci gaba to ciwon kai ne zai tasar mata gadan-gadan, daga ƙarshe kuma kuka ya biyo baya. Tashi ta yi inda ta fada toilet ta yi alwala domin yin sallar magarib da ake ta kira. Kamar yadda aka tsara, washe gari da safe wajen ƙarfe 10, bayan sun kammala breakfast wanda Afra ita a ɗaki ta yi don ta ki fitowa, ta fake da jiri take ji, shine mom ta sa aka kawo mata ciki. Bayan sun gama suka kama hanyar zuwa Abuja, sai dai mu ce Allah ya sauke su lafiya. Mas'ud ne zaune cikin wani dan kareren ɗakin hotel mai room and falo, hannunsa riƙe da biro da wasu takardu yana dubawa. Bini-bini ya kalli agogon da ke manne a hannunsa, daga duka alama yana jiran wani ne, ko in ce yana son fita yana jiran lokaci yayi. Tashi yayi inda ya ɗauki key ɗin motarsa da wayoyin shi ya fita. Daga duka alama baya buƙatar rakiyan koda direba ɗin shi ne, domin shi ɗaya ya shiga motar tashi ya tasa, bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Hajiya Fatima, inda ya shiga gidan kai tsaye. Bayan ya yi horn, mai gadi ya buɗe. Bayan ya faka motar, inda mai gadin ya zo ya mai iso har falon baki. Bai daɗe da shiga ba sai ga Hajiya Fatima nan ta zo da fara'arta tana faɗin, "Ya sharabu honorable, ai na yi mamaki da na ga kiranka, rabon da mu haɗu tun sanda muka je bikin ɗan mataimakin shugaban ƙasa a Abuja sai yau." Maso ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "Gaskiya ya daɗe Hajiya, aikin yadda mu." Dariya ta yi tare da faɗin, "Ya Kaduna, ko in ce Abuja ko?" Ya ce, "To duka lafiya," wanda a daidai lokacin aka cika mishi gaba da kayan ciye-ciye. Ɗan gyaran murya yi tare da faɗin, "Kwanaki na ga wata yarinya mai kama da ke sak, ta ce mai ita yarki ce, sunan ku ɗaya ma." Hajiya Fatima ta ce, "Ba dai Afra ba?" Ya ce, "Yes, ita, kuna kama sosai gaskiya." Ɗan murmushi ta yi tare da faɗa, "Haka ake cewa, kuma ka san jini." Ya ce, "Tana ina ne, ko tana school ne?" Hajiya Fatima ta ce, "Tana gidanta Abuja, ta yi aure yau kwana 3 da suka tafi." Ai bai san time ɗin da ya tashi ba, inda wani zufa ya fara keto mai, duk da kuwa AC ɗin da ke falon. Hajiya Fatima ta ce, "Lafiya kuwa, mai ke faruwa?" Matso ta yi ɗan murmushin yaƙe tare da faɗa ma Hajiya Fatima yadda yake son Afra kuma ya so ya aure ta, amma ya tsinci kansa da kasa faɗa mata, shine ya mata fyaɗe. Ya dai faɗi mata son da yake.
Son ta yake da aure, amma tun da an riga shi yana mata fatan samun zaman lafiya ita da mijinta, amma har ga Allah bai taɓa sa ran shi zai rasa ta ba. Kana naka, Allah na nashi. Sun yi fira sosai da Hajiya Fatima, kana daga bisani ya wuce. David ne zaune a cikin harabar makaranta yana karanta wani littafi, yana sanye da ƙananan kaya, ya ƙara kyau sosai. Lokaci ɗaya rufe littafin, tunanin yarinyar da mahaifin shi ya kira da mahaukaciya ne ya faɗo mishi, inda take ta kiran sunan shi da Muhammad, tana faɗin ya musulunta don ya aure ta. Hannun shi ya ɗaura a saman kan shi yana tunanin bai taɓa ganin ta ba, amma sai dai wani gefe na zuciyar shi na mishi tunani kamar sun taɓa rayuwa da ita, wanda hakan yake ganin kamar imagination ne yasa yake ganin haka. Lokaci ɗaya ya bar wajen, ganin kansa na ƙoƙarin fara yi masa ciwo, kai tsaye gidansa da ke Amurka ɗin ya nufa inda ya kwanta, amma ina, ya kasa bacci. Da haka tashi ya buɗe firij tare da ɗauko kwalban giyarsa ya buɗe ya fara kwankwada. Ai bai daɗe ba sai bacci awon gaba da shi. David duk rayuwar shi yanzu ta dawo daga shan giya sai bacci, sai kuma in ya je school ga neman mata, irin rayuwar shi dai ta da. Sai dai yakan dan nutsu a duk sanda tunanin yarinyar nan ya faɗo mishi da take ce mishi ya musulunta. Abin yana matuƙar ɗaure mai kai sosai. Abra ce zaune a cikin wani katon ɗaki da mam ta ware musu ita da Zainab. A kusa da ɗakin mom ɗakin yake. Zainab ta kalle ta tare da faɗa, "Afra, ni ina ganin kamar wannan tunanin naki ba zai bar ki ki warke ba. Kullum sai ki zauna ki yi shiru kina tunani. Anya kina ganin hakan shine abu mai bullewa kuwa?" Afra ta yi ajiyan zuciya tare da faɗa, "Zainab, ba tunanin abin da kike yi nake ba, ina tuna school ɗina ne. Ban san yadda za a yi in koma ba. Na ji gaba ɗaya babu wanda ya magana akan makaranta na." Zainab ta ce, "Eh, haka ne kam, kina da gaskiya, ya kamata a ce an yi maganar school ɗinki, amma ko da an yi ba shi da amfani yanzu tunda ba lafiya gare ki ba." Afra ta ce, "Ai ko ban da lafiya ina sa ran warkewa, ko haka zan dawwama?" Dariya Zainab ta ce, "A'a, ina miki fatan warkewa ni ma cikin gaggawa, in kin koma rayuwa kamar da cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali." Nan dai suka yi ta fira suna dariya. Abar ta saki jiki sosai domin mom tana bata kulawa sosai, ga kuma Zainab na kusa da ita, hakan ya sa hankalinta ya kwanta. AS kuma tunda suka zo gidan bata kuma ganin sa ba, hakan ya mata daɗi. Dama ita bata buƙatar haɗuwa da shi, ita ta ma manta da shi, sabgan gabanta take yi ita da 'yar uwarta. Yau kwanan su Afara 5 a garin Abuja. Mom ta ce ya kamata a kai Zainab yawo ta ga gari. Bayan mom ta ce su shirya har da Afra, inda ba su wani daɗe ba suka shirya tare da mom suka je inda suka yi ta yawo a cikin garin Abuja. Zainab da Afra sun ga gari kam sosai. Mom ta yi musu siyayya sosai, musamman ma Zainab da za ta koma gida jibi. Ba su suka koma gida ba sai da yamma lilis, lokacin ana ta kiran sallar magarib suna shiga motar AS ta shigo harabar gidan. Bayan sun fito, shi ma bai wai ni daɗe ba ya fito. Afra tun da ta hango shi ta ji wani irin mugun ɓacin rai tare da tsanar shi da ke ƙara shiganta, wanda take mishi kallon rushewar farin cikinta. A cikin ranta ta bayyana cewa, "Mugu azzalumi, insha Allah yanda ka zama sillar raba ni da wanda nake so, bayan kai ba ƙaunata kake ba, kai ma sai ka ɗanɗani zaɓin rabuwa da wanda kake ƙauna insha Allah." Murya shi ne ya katse ta da yake amsa gaisuwar da Zainab ta yi mishi. Dan firgitai wanda suka haɗa ido. Kiran mom aka yi a waya yasa ta yi gaba tana waya, hakan ya ba Afra daman watsa mai harara tare da bin bayan mom. Ganin haka ma Zainab ta bi bayanta suka yi gaba. Shi kan gugan tsayawa yana kallon ta har ta ɓace ma kallonsa. Wani irin iska ya furzar mai zafi tare da buga hannun shi yana faɗin, "Ban san damuwa ba, ban san tunani ba, amma tun sanda na haɗu da wannan yarinyar ta sa komai nawa ya canza. No, I cannot take it. Gaskiya ba zan iya ba, dole in rabu da ita." Kai kuma ya girgiza tare da faɗin, "Yes, I have to take my revenge first kafin in kora ta. Sai na cire mata abin da take takama da shi, ta hakan ne zan rama abin da ta yi min." Wani irin ɗan iskan murmushi mugunta yi tare da shiga ciki shi ma. Bayan wata 5, rayuwar Afra gaba ɗaya ta canza, ba ta magana sosai, kullum shiru-shiru, sai dai takan yi fira ita da mom, domin kuwa har yanzu bata tare ba. Ana dai ta shirin tarewar, dan a yanzu ta warke sosai, ta yi kyau, amma fa ta rame. In dai za ta zauna ita ɗaya.
To ba ta komai sai tunani, kuma tunanin ba na kowa ba sai na David ɗinta, wato Muhammad. Sau biyu tana kwanciya a asibiti, kuma duk akan matsalar zuciyarta, saboda tunanin da take yawan yi har ya taɓa mata zuciya. Mom ta yi ƙoƙarin ganin ta cire tunanin komai a ranta, amma abin ya faskara, sai dai a cikin kashi 100 ya ragu da kashi 20 na yawan damuwan da take yi. Ko dan mom da irin nuna kulawarta akan Afra yasa dole ta rage, domin har ga Allah ita da kanta ta san ta yi sa'ar sarika mai ƙaunarta saboda Allah. Wannan yasa take ƙara son mom tare da bata girma na musamman a cikin zuciyarta. Ta san tabbas samun sarika irin mom abu ne mai wuya. Shi kan gogon ko kallo bata ishe shi ba, haka zalika ita ma ta gefenta bata ma san da yana rayuwa ba, balle ta damu da halin ko in kulan da yake nuna mata. Ita dai a kullum burinta shine ta samu yancin kanta, wato auren nan da aka kakaba mata ya mutu, ta huta, ta auri wanda har gobe take burin aure, wato Muhammad ɗinta, su yi irin rayuwar da suke so, suke kuma suke yi ma juna mafarkin shi. Wani irin hawaye ne mai zafi ya siraro mata a fuska. Kenan ita yanzu haka rayuwarta za ta ƙare kenan. Kai ta girgiza tare da faɗin, "Neba, dole ne in nema ma kaina mafita. Tabbas dole ne in nema ma kaina yanci. Ba zan iya ci gaba da zama da mijin da bana so ba, bana kuma ƙauna ba." Kanan wayarta da mom ta sa ya siya mata har da sabon layi ya fara ruri, yasa ta ɗauka. Ganin sunan Zainab ne, cikin fara'a take faɗin, "Sister, na yi kewarki sosai wallahi." Amma maimakon ta ji muryar Zainab sai ta ji na Aisha ƙawarta. Cikin mamaki ta ce, "Aisha?" Sai kuma ta saki wani irin dariya tare da faɗin, "Yaushe kika zo? Waya faɗa miki adres ɗin gidanmu?" Duka a tare ta janyo mata tambayoyin. Aisha ta yi dariya tare da faɗin, "Ba wannan ba Afra, ashe kin yi aure babu labari, kin bar school babu labari. Haba Afra, kin san halin hankali na ya tashi, namba ɗinki baya shiga. Na je gidan David da ke Kaduna, shi ma a rufe. Ai dole duk inda gidanku yake in nemo shi." Afra ta ce, "Aisha, yanzu dai ki kira ni da namba ɗinki, wannan magana ba na waya ba ne. Ni yanzu ina Abuja, yaushe za ki zo? Ina matuƙar buƙatar san ganin ki wallahi." Aisha ta ce, "Kar ki damu, bari in kira ki da namba ɗina." Kashe wayan ta yi tare da ɗaukar namba ɗin Afra ɗin, ta doka mata kira ta ce, "Afra, ga namba ta nan, bari in bar gidanku sai mu yi magana, domin yanzu zan wuce." Afra ta ce, "To babu damuwa, ina jiran ki fa." Aisha ta ce, "Kar ki damu." Har ga Allah kiran Aisha ya ma Afra daɗi, ko ba komai ta san za ta taimaka mata ta wani wajen. Gaba ɗaya duk wani kunci da ke ranta ta ji duk ya sake ta, sai murna take. Don haka yasa ta sake sosai yau. Ta tashi ta yi toilet, ta yi wanka, ta fito ɗaure da tawul daidai cinyarta. Gaba ɗaya santala santalan cinyoyinta masu ban sha'awa sun bayyana, ga wasu gashi ƙanana masu kyau sun kwanta lub-lub. Ta gaban miro ta tsaya ta ƙura ma jikinta ido ta madubin. Ita da kanta ta san Allah ya mata baiwar jiki mai kyau haɗi da kyawun gaske. Kallon irin ramar da ta yi ta madubin take yi cikin ranta ta ce, "Tabbas na rame." Dan murmushi ta yi tare da faɗin, "Allah na gode ma da ka barin da raina, domin ban taɓa tunanin zan kawo wannan lokaci a raye ba, duba da abubuwan da suka faru. Tabbas akwai alheri da ke shirin samuna tunda har na kai wannan lokaci a raye ba tare da ganin Muhammad ko jin muryarsa ba. Tabbas hakan na nufin akwai abu mai muhimmanci da zai faru da ni." Ƙaran buɗe ƙofar ɗakin ne yasa ta waiga da sauri, wanda ya yi daidai da faɗuwar tawul ɗin da take ɗaure da shi a cikinta. Gaba ɗaya tsayawa ya cak yana kallon surar jikinta da ke a bayyane. Ƙoƙarin magana yake amma ya kasa. Ita kam wani irin firgita sosai ganin AS wanda ba za ta iya cewa ga ranar da ta gan shi na ƙarshe ba. Hasali ma duk hanyar da ta san za su haɗu ba ta bari, sai ga yau ya faɗo mata ɗaki. Ai da sauri ta ruga da gudu ta yi toilet ta rufe tana kukan bakin ciki na ganinta a haka da ya yi. Shikenan ya gama da ita, ya cuci rayuwarta, ya ganta a tsirara haihuwar uwarta. Kuka take yi sosai tare da bakin ciki. Shi kam AS gaba ɗaya jin kafar shi ta kasa riƙe shi, dama ya zo ne a bisa tursasawar mom akan ya zo ya same ta ya ce su je ta zaɓi kayan da take so a saka mata a bedroom ɗinta, tunda na gidan da za su tare shi ne fa dalilin shigowar nashi ɗakin. Ya zo ya ganta a haka, da ƙyar ya samu ya ja kafar shi ya yi ɗakin shi gaba ɗaya. Ko ya rufe ido jikinta yake gani yana mishi gizo a ido. Wani irin miyo ya haɗiye mai zafi tare da furzar da iska haɗi da faɗin, "Oh my God, what wrong with me? Kar in ba da damar da yarinyar nan za ta ɗauka Shiru yayi yana girgiza kai tare da tashi ya shiga toilet ya kunna shawa, ruwa na dukan shi ta kai, amma still jikin Afra ɗin yake gani a idon shi. Da masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shirin na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.